بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna muku barka da zuwa da kuma 'yar faɗakarwa da za mu yi a cikin wannan ɗan lokaci da ba zai wuce minti 1 zuwa 2 ba. Faɗakarwar da za mu yi kwashi ne kasancewar mu a cikin wannan wata na watan Al-Muharram, wanda shine wata na ɗaya a cikin shekarar Musulunci. Kamar yadda ya gabata cikin bayananmu da hudubobinmu da sauran al'amura, mun ja hankalin mutane musamman akan wata ibada da take da girma a cikin wannan wata ɗin. Babu shakka wani mawallafi ya wallafa littafi yana cewa Shaharullahi Muharram, sunan ma littafin kenan. An yi shi ne dangane da abubuwan da suka shafi daraja da kuma girma da tarihi da falala na wannan wata ɗin mai girma. Saboda haka, duk da cewa akwai saɓanin malamai cewa a watan Almuharram ne hijirar ta fara ko kuma dai ta fara ne a Rabiul Awwal, amma dai mu ba ita ne za mu kawo ba, mu ba wannan maganganun ne muke son mu tattaunawa mutane ba. Abinda muke son mu faɗakar da mutane shine girman yin azumi a Tasu'a da kuma Ashura, wanda a gobe ne ake tsammanin cewa 9 ga wata. Don haka akwai azumin Tasu'a da kuma Ashura. Wannan azumi ya tabbata daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga hadisan da suka zo cikin Bukhari da kuma hadisan da suka zo cikin Muslim. Dukkan sun ruwaito hadisi akan wannan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuna cewa wannan wata mai alfarma, wato ana azumin Tasu'a da kuma Ashura. Kuma za a iya cewa sanadiyar su shine manzo Allah ya shiga garin Madina ya samu Yahudawa suna yin wannan azumi, wato saboda cewa Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salam. Annabi ya ce ai mu ne muka fi cancanta da shi. Kuma Annabi ya yi Tasu'ar, yana cewa kuma lau baqaitu, da zan rayu in kai baɗi, da zan yi Tasu'ar da kuma Ashura gaba ɗaya. Don haka ana son mutum musulmi ya azumci watan, a ya azumci 9, ya azumci kuma 10. Idan har musulmi ya samu cewa ba zai iya yin su ba gaba ɗaya, to ya zaɓi Ashura ya idan ita ne 10. Wannan azumin yana kankare zunuban da ɗan adam ya ɗauka na shekarar da ta wuce, wato ƙananan zunubai ba manya ba. Don haka muna kira ga mutane da musulmai su yi wannan domin samun wannan falala ta a kankare musu dukkan kurakurai. Wannan shine babban kiran da muke da shi. Gaskiya malaman hadisi da sauran wasu malamai na sunna sun tabbatar da cewa babu wata ibada tabbatacciya wanda ta tabbata da hadisi ko da aikin sahabbai ko da ayyukan manzon Allah in ba wannan azumin ba. Don haka azumin kaɗai ake da buƙatar ɗan adam ya aiwatar, ya azumce shi 9, ya azumci 10. Wannan shine abin da ake so. Dukkan sauran wasu abubuwa da ake yi na bayyana ko baƙin ciki ko na abu mai kama da haka, a'a, ko wani tsaga kai da jini ko zubar da wasu abubuwa ko sa wasu irin sutura na daban, ko kuma a'a wani abu daban wanda shi bai zo ya tabbata ba. Abin da ya tabbata a sunna, kamar yadda Fauzan ya ambata, da yake cewa kawai abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah shine yin wannan azumi na 9 ga wata da kuma 10 ga wata. Ba mun riga mun gabatar da bayani akan cewa wanda duk ya ga ba zai iya yin azumin guda biyu a jere ba saboda wata larurarsa, to ya zaɓi na 10 ya yi shi don shi da ya fi. Amma wanda zai iya, ya yi azuminsa na 9 ga wata, ya yi azuminsa kuma ga 10 ga wata. Wannan ita ce ibadar da aka shar'anta masa, kuma domin ya samu gafara, ya yi da niyyar raya sunnar Annabi, ya yi kuma da niyyar cewa wato Allah zai gafarta masa. Saboda kaga ko da tsayuwar Ramadan ne aka ce man kama Ramadana wa ihtisaban, ka sa wannan dan neman lada za ta yi, dan raya sunnar Annabi, dan tsarkake Allah, saboda ya shar'anta haka. Wannan idan kai ka ci riba, kuma insha Allahu za a kankare maka zunuban da wato ka aikata a kurakurai a baya. Na ƙarshe shine muna roƙon Allah wannan shekara ta hijira da ta shigo, muna roƙon Allah alherin da yake ciki ya bamu, abin da yake da na sharri kuma Allah ya kawar mana da shi, kuma dukkan alhairan cikin shekarar Allah ya tabbatar mana da shi, yasa za mu ga ƙarshen ta cikin alheri, kuma Allah ya bamu ikon aikata aikin alheri. Sannan muna yi ma mutanen Najeriya dukkan su gaba ɗaya addu'ar Ubangiji, wannan fitina da ta damu ƙasar nan, muna roƙon Allah ka tsare mana ita. Jihar mun nan da muke rayuwa ta Gombe, muna roƙon Allah ka tsare ta, ka sanya albarka a cikin ta.
Ka ba mu waɗanda suke jagororinta samun damar yadda za su warware dukkan matsala. Haka nan Najeriya gaba ɗayanta muna addu'a, waɗanda suke mata jagoranci Allah ka kama hannunsu ka kai su ga daidai. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka sanya mana albarka, ka zuba rayuwar mu cikin albarka, ka sanya mu ilimin mu albarka, ka sanya mu dukiyoyin mu albarka, ka sanya mu wannan ƙasa albarka, ka ba mu damuna mai albarka. Muna roƙon Allah ka tsare mu daga dukkan wani ruwa da zai zamanto mai barna. Muna roƙon ka ya Allah ka ba mu mai amfani, kamar yadda Annabi yake cewa sayyiban nafi'an, ruwa mai amfani, suƙuya rahama, shayarwa ta rahama, la suƙuya azaba. Ya Allah, ba shayarwa ta azaba ba. Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i. Yan uwa musulmai, Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.